Assalamu alaikum masu kallonmu. Barkamu da sake saduwa da ku a cikin shirin Dandalin Wasanni. Shirin da tashar Al'umma Talabijin take kawowa a kowane mako, wanda ni nake gabatarwa, Bashir Ibrahim Umar. Hawa yau ma muna tare da Nura Waka, ƙwararre masani, wanda shine yake muna fashin baƙi akan game da ƙwallayen da suke wakana nan ƙasa Najeriya da ma ƙasashen Turai. Coach, muna maka barka da zuwa.
To jama'a masu kallon mu, salamu alaikum.
Abin da za mu fara da shi yau, za mu ɗauki wasan da aka fara bugawa, wato gasar cin kofin nahiyar Afirka wanda ake bugawa a ƙasar Kamaru. A wannan satin an fara buga wasa inda ita mai masaukin baƙi, wato Cameroon, suka fara kece raini da ƙasar Burkina Faso. Wannan ƙwallo ta zo da abubuwa mabambanta saboda wannan ne karo na farko da wani team ko wata ƙasa ta fara samun cikas a ƙwallonta na farko, saboda minti 20 da fara wasa an samu cin ƙasar Kamaru da gol guda mai ban haushi. Amma sai dai kafin a je hutun rabin lokaci, ƙasar Kamaru ta samu cin ƙwallo 2-1 ƙarshen wasa. Sai kuma ita ƙasar Ethiopia wadda ta buga ƙwallo a kenan wasa ta biyu kenan a duk cikin ranar farko da aka fara, inda ita ma ta samu rashin nasara a hannun Cape Town da ci 1 mai ban haushi. So Super Coach, ka ji yadda gasar wannan cin kofin nahiyar Afirka ya fara. Ita ƙasar Kamaru ta samu nasarar cinye Burkina Faso da har zuwa gol 2-1. Sai ita kuma Ethiopia ta samu rashin nasara a hannun Cape Town. Ya kake ganin ya faru a waɗannan ƙwallaye?
To ka san su masana ƙwallo ko kuma masu kallonmu, dama muna faɗa masu. Dama tun kafin a fara, tun wata ɗaya muna gaya masu su wannan ita Kamaru ɗin, ka san dama in baka manta ba, team ɗin ai yana da kyau. In ka diba ai tsohon 'yan ƙwallon su akwai su Eto'o, duk sun yi ƙoƙari ma ƙasar. So don haka ba abun mamaki ba ne, saboda kaga kuma su saboda ƙarhin, akwai ƙarhin supporting, sannan akwai abin da muka kira home advantage. Na san masu kallon mu za su ce menene home advantage? Dama duk in kana gida ga komi kana da home advantage. To shi yasa sun yi amfani da wannan damar da supporters da kowa. Kana in ka diba zaka ga duk da ana magana COVID-19, amma kaga da fans suka shigo stadium din saboda irin su goya masu ita Kamaru din baya. Sannan kuma in ka diba kamar Kamaru, ina gani ga shi wannan wasan da aka shi Nations Cup ɗin nan, kamar sun ci shi so huɗu. So don haka yanzu sun dawo, tunda an jima ma ba a yi shi ƙasar ba, sun dawo don su kawo martabar ƙwallon ta dawo A Kamaru.
Ta dawo a Kamaru.
So shi yasa kaga sannan don mutane za su ta cewa a don wasu suna tambaya ta ko ya an ka yi irin har penalty biyu. So ba komi ba ne wannan, dama as normal, dama tana faruwa. In ka diba ko ga ƙwallon Turawa yana yiwuwa akwai ma zaka isko wani match inda ana ba da penalty uku har huɗu ana iya bayarwa. So ba wani abu ba ne wannan.
So yanzu kai coach, duk da Cameroon ta samu nasarar samun wannan wasa da suka buga, kana ganin cewa za su iya cin wannan kofi da ake bugawa a ƙasarsu? Ya haƙi ganin irin isalin su Egypt da suke ciki, su Najeriya, wa'anda duk suna da ƙarfi, wanda kuma akwai irin su wannan da suke irin Senegal, inda Sadio Mane yana can ne a in wannan duk Edouard Mendy gola na Chelsea, duka suna can, inda su suna da manyan 'yan ƙwallo wanda suke buga ƙwallaye a manya-manyan timatumai na duniya. Wanda ita Cameroon, idan za ka kalli tim ɗinta gaba ɗaya, babu wani ɗan ƙwallo guda fitacce wanda za a cewa shi wannan ɗan ƙwallon wani ya yi wasu abubuwa, ko a'a teams inda yaka buga ƙwallo a ƙasashen Turai babban team ne, ko irin ya ci Champions League ko yana da Premier League irin haka da sauransu. So ya ha ganin ƙalubalen da ita ƙasar Kamaru za ta fuskanta idan har ta haɗu da irin Egypt ko Najeriya ko kuma irin Senegal?
So ka san kamar ita idan muka ga masu kallonmu, ita Kamarun ɗin nan, in masu kallo ba su manta ba, ƙasa ce mai tarihi, saboda in ka diba can da aka fito suna da 'yan ƙwallo Great players suna da su, suna da manya-manyan 'yan ƙwallo. To don haka ba wai abu mamaki ba, duk da yake mun san za su fuskanci ƙalubale, tunda akwai irin ƙasar su Najeriya, muna da irin Egypt, akwai su Ethiopia, duk da yake Ethiopia ba ka haɗa ta misali, muna da irin su Burkina Faso ɗin su da an ka fara ci. So duk da akwai team dai wanda a African country ƙasa guda shidda wanda duk kowa in an ce zai ci kohin, ina tunanin ba za ka yi mamaki ba. So gaskiya ina ganin za su fuskanci ƙalubale saboda akwai kamar irin yadda ka kira irin su Salah, team ɗin Salah,
Mane.
Su Mane. So kaga in ka diba akwai Ivory Coast ma. To in ka diba team ne duk masu tarihi su, don haka muna tunanin za su fuskanci ƙalubale, sannan kuma suna iyawa gaskiya, saboda ba komi wani ya iyawa, zuciya ce. To in ka diba mai yawanci 'yan ƙwallon mu na Afirka dama mai yawanci zuciya ne aka sawa. So don haka ga ko a ƙasashen Turai za ka ga irin su Mane, su Salah ɗin suna ƙoƙari can saboda zuciyar ne suka amfani da ita.
To coach, bari mu sa ma masu kallon mu ƙwallon Kamaru da Burkina Faso kaɗan daga ciki domin su ga mi ƙwallon ta ƙunsa gaba ɗaya. So masu kallon mu, za mu je mu dawo.
An off day, step up, even lose. It's not the end of the road. Burkina Faso to the right. You can look at the teams. There's the coach, Antonio Conceição. Great to see Andre Onana back in the team. This is how Burkina Faso line up. I promised you it was unusual. They will line up 3-5-2, 2-4-3-1, 2-4-4 if you like. Collins, five Collins. Nicely done. Aboubakar pulls the trigger, way wide of the top. A step over, dancing past Dale. Danger man for Cameroon. Wrote the challenge. It was reduced to 9 minutes. Come on the attack. Goalkeeper way out of his line. Danger here. Deep Traore is himself available. But without him, Onana out of his goal. Onana gets there first. No doubt about that. Cyril. Certainly want to chase. Just hurt himself in the follow-through. Backs off in the nick of time to Traore. Double mark, gets a good ball in. Off the line clearance. Wow, that was close as well. Onana misjudged. Delivery, there's the header off the line. The lines. Burkina Faso wake up. Oh, 1-0! Oh, what a goal! In no man's land. And Burkina Faso stun the home crowd here. Finished by Sangare. 1-0. That is technically brilliant. Look at this. No panic. Inch perfect delivery. And how about that for a tidy brilliant? Goalkeeper misses it. That is not an easy volley by any stretch of the imagination. Just to make matters worse, looks like he's injured himself to the bargain. Again. It's a shot off. Ball's loose. Now clumsy challenge. Play goes on. Challenge. Anguissa taken out. Judge for yourselves, that's a loose ball. That's a clumsy, clumsy by Traore. And we do have the video assistant referee. Referee keeping us in suspense. There it is against Koffi. Aboubakar. 1-1. No doubt. Stop start at both ends.
You see what I mean? An approach by Abubakar. Come with the out. Well done, gets behind his defender. Oh, and he points again to the penalty spot. The challenge does come after the ball's been played. This time, the half-hearted. Well, the ball had gone. Simon can't believe it. Will Coffey go for that spot? He puts it to the other side. Genius. Once again, stop start is clumsy. But the ball had gone. He is the master of that approach. And look, he's not even looking. Keeps his eye on the goalkeeper.
To masu kallon mu, kun ga yadda wasan Kamaru da Burkina Faso ta kasance. Amma kafin mu ci gaba, bari mu je hutu rabin lokaci mu dawo.
Maraba da Al'umma TV.
Al'umma.
Al'umma TV.
Al'umma TV.
Al'umma TV.
Al'umma TV.
Al'umma TV, nagari na kowa.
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 Maraba da Al'umma TV.
Al'umma.
Masu kallon mu, barka da dawowa. Yanzu kuma za mu je ga koma ƙasar Ingila, inda a Ingila an buga ƙwallaye wannan sati da muke ciki, inda an buga wasan Carabao Cup, wato wadda wancan lokaci muna kiranta da Carling Cup. To amma dai an canza mata ta koma Carabao Cup, wanda an buga semi-final. Semi-final in tsakanin Chelsea da Tottenham, wato Chelsea sun karɓi bakuncin Tottenham, sai kuma inda za a buga Liverpool da Arsenal, wadda wannan ƙwallon ba a samu aka buga ta ba saboda matsala ta coronavirus wadda ta shafi ƙasar Ingila wasu sassa kenan ne. So yanzu za mu diba yadda ƙwallon Chelsea da Tottenham ta kasance. Kafin mu je ga ƙwallon gaba ɗaya, Super Coach, an buga ƙwallon Chelsea da Tottenham a gidan Chelsea. Ya hake kallon wannan ƙwallon da aka buga, wanda Chelsea ta samu hatta sa ma Tottenham goals biyu, gwalagwalai biyu cikin raga kafin a je hutu rabin lokaci, kuma an dawo babu wani abu da aka ƙara yi, kuma dukkan wa'annan gwalagwalan kamar akwai 'yan matsaloli da sun ka faru cikin ƙwallon? Ya kake ganin ƙwallon ta kasance?
To gaskiya ka san za mu ce kaga akwai dama yanzu muka gama magana ita Chelsea, sannan Liverpool ɗin nan. In ka diba Liverpool ɗin nan, team ne fa babban team gaskiya, saboda duk da yake akwai su ma tafiyar dan ƙwallon su kusan biyu da suka tafi suka dawo Afirka saboda buga Nations Cup. In ka diba su ma akwai 'yan ƙwallo jigajigai 'yan ƙwallo a ita wannan Liverpool din. So don haka gaskiya muna tunanin Chelsea nan da su Liverpool gaskiya suna iya zuwa final, tunda kaga yanzu misali muna magana Tottenham ne. Su Tottenham ɗin nan yanzu misali ƙwallo tana iya zuwa divorce gidan su Tottenham din a buga draw. Kaga an ka buga draw an cire su Tottenham. So ita kuma Arsenal ɗin nan, duk da yake su ma suna ba baya ba, gaskiya suna ƙoƙari wannan season, saboda in ka diba su duk da yake suna dan cin maci saka, to amma suna ƙoƙari. Amma dai in ka diba Liverpool ɗin nan tana da ƙoƙarin da za ta kuma kaga gidan Liverpool za a buga.
Wato kai yanzu ka ba Liverpool kohin Carabao Cup?
Eh, ba za su dai hito final.
Masu kallon mu, bari mu je mu kalli wasan Chelsea da Tottenham a Carabao Cup, mu ga ita kuma ya ta kaya. So za mu je mu gani.
Japhet Tanganga, and that's short for Emerson, and it's been pinched by Alonso, and he's looking to feed Havertz, and Havertz is in, and Chelsea are in front, just like that. Kai Havertz will claim it. Whether he got the final touch is up for debate. Oh, it's going to be an own goal. How's your luck, Tottenham? Brilliant delivery from Ziyech.
Ga yadda wasan ta Chelsea da Tottenham ta kasance a gidan Chelsea. Yanzu kuma za mu ta yi FA Cup. Duka dai muna a cikin Ingila. Wato FA Cup shi ma wani kohi ne Wanda ake bugawa a cikin Ingila, wanda shi ma manyan teams na Ingila, Chelsea, Liverpool, Man City, Arsenal, wadda Manchester United ma sun koma gefe a cikin kofin saboda tun tashin farko suka samu 'yan matsaloli na cutar coronavirus wadda ta taɓa su, sai ya zan suka fita. So yadda wasannin suka kasance dai, ita Arsenal ta sha kashi, in ce an hidda ita. An hidda Arsenal saboda Arsenal, Nottingham Forest har gidan Arsenal suka same su suka ci su da ci ɗaya mai ban haushi. Sai inda Man City ita ma ta samu nasarar cin wasanta da goals 4-1. Chelsea ma ta iske Sheffield Fight, inda su ma suka ci su goals 5-1. Sai Liverpool da ta share Highbury Town da goal 4-1. Dukansu an buga su kuma an ƙare. Yanzu Man United ce kawai ta rage cikin manyan teams da waɗanda ba su buga wannan kofi ba saboda matsalar cutar coronavirus. To Sufa, ka ji yadda FA Cup na Ingila ya kasance. Ga Arsenal, Nottingham Forest sun canye su.
To ka san su Nottingham Forest ɗin nan, ka san mutane za su ce, duk da yake na san mutanenmu akwai sababbin 'yan kallon ƙwallo. To wannan tim ɗin ba wai tim ba ne ko yau aka haɗa shi ko jiya aka haɗa shi ko wata ɗaya da ya wuce aka haɗa shi. Tsohon tim ne, tim ɗin nan ya kai shekara wurin 70 da ina gan uku in ban manta ba, shekara 73. So ba wai tim ba ne gala-gala wanda kawai a'a, ille kawai suna can nationwide.
Masu kallon mu, za mu taimaka yadda ƙwallon Arsenal ta kasance, domin ƙila wani bai kalli ya aka canye Arsenal ba, zai yi mamaki. So bari mu ɗan sa high in ɗan wani ɓangare na yadda aka ci Arsenal. Daga nan in mun dawo kuma za mu ba da bahasin yadda sauran wasanni suka kasance na sauran league league daban-daban. Masu kallon mu, kun kalli yadda wasan Arsenal ta kasance. Yanzu kuma za mu je ga Premier League, wadda Man United ita ma karon farko tun bayan canza koci sun samu an doke su har cikin gidansu, wato har Old Trafford. Wolverhampton ita ce ta doke Manchester United har cikin gida. Wannan ramuwar gayya ce, domin a zagaye na farko su Man United ɗin sun iske Wolverhampton har cikin gidansu sun ka canye su. Yanzu za mu iya cewa sun mai da biki. Sai a wasan La Liga ta Spain. A La Liga ma abubuwa sun faru, ko in ce suna ta faruwa, inda Granada suka yi kunnen doki da su da Barcelona. Sai Real Madrid ta sha Valencia gol 4-1 a Santiago Bernabeu. Sai Villarreal da Atletico Madrid su ma sun tashi kunnen doki, wato 2-2. Then su ma Sevilla sun iske Getafe. Getafe ta kawo masu takakka, amma dai bata sha da daɗi ba. Sun canye su da gol 1-0. A yadda teburin La Liga yake, Real Madrid har yanzu dai su ne suke jan ragaman wannan jadawali da maki 49, sai Sevilla da suke bi masu da maki 44. Barcelona har yanzu ba su shiga cikin hudun gaba-gaba ba. Ba mu da tabbas shin ko za su je Champions League shekara mai zuwa ko dai, saboda suna mataki na shidda kuma da maki 32. Duka-duka abin da ya samu kenan a wasan La Liga ta ƙasar Spain. Idan kuma muka je a Serie A, Wato gasar Italian League kenan. A Italy, bayan an yi hutu, ko in ce an je hutun sabuwar shekara, sun samu dawowa, inda Roma ta karɓi bakuncin babbar ƙungiya ta Italiya, wato Juventus, inda wasan bai kawo kallo ba, domin Juventus ta ƙara wasa babu ɗan ƙwallo guda, amma duk da haka bai hana suka samu nasarar ƙwallon ba. Roma ta sa ƙwallaye uku a zagayen farko na wasa, amma dai bayan dawowa hutu rabin lokaci, Juventus ta samu ta rama wa'annan gwalagwalan har ta ƙara gol guda a sama, wato wasan ya tashi ci 3-4 kenan ne. Napoli ta iske Sampdoria, ta isko ta, inda ta samu ta ci Sampdoria ci 1 mai ban haushi. Sai Inter Milan, wanda su ne suka ja ragamar wannan teburi na Italiya, inda ta samu sa'an Lazio da ci 2-1. Jadawalin dai, Inter Milan tana saman jadawali da maki 49, inda mai bi mata AC Milan take da maki 48. Juventus ma dai tana can ƙasa, tana ganin ya za a yi ta kai bantanta zuwa Champions League na shekara mai zuwa. Sai mu je Faransa a Ligue 1. An buga ƙwallo, ƙwallo ta hamayya, duk da dai a Faransa club in Paris Saint-Germain, wanda ya tara manyan 'yan ƙwallo irin Neymar, Kylian Mbappe da Lionel Messi, su ne dai har yanzu suke jan ragamar tafiyar ƙungiyar. Sun kwashe shekaru suna abin da sun haga dama, domin cikin shekara 5 ko 6 Monaco ɗaya ce ta samu damar cin wannan kofi na France League, inda ta iske Lyon, ita PSG ta samu sun yi kunnen doki, wato 1-1. Sai Nice Nantes da ta yi kunnen doki ita ma da Monaco. Sai Rennes, wa'anda Nice suka zo suka cinye Brighton har ci 3. A nasu jadawali, PSG ita ce take jan ragamin wannan jadawali da maki 47, sai Nice mai bi mata da maki 36. Akwai tazara mai nisa a tsakaninsu. Sai Marseille da take da maki 36. Wannan kenan a Faransa. Yanzu za mu dawo gida Najeriya. Najeriya ma a cikin jiharmu, inda wannan tasha ta Al'umma TV take da mazauni. Coach, Zamfara United, na ji an ce ana screening. Shin ya screening in Zamfara United yake tafiya halin yanzu?
To ka san, ko in ce masu kallonmu da masu sauraronmu, an fara screening tun wata 2 da ya wuce. To saboda ka san saboda abubuwa da suka zo na Xmas da ita New Year, to shi yasa sai lokaci ya yi wanda an fara ita Nigerian Premier League, dama suna ɗan ba mu sati 2 zuwa 3. To sai ga wanga karo an samu kusan wata ɗaya da suka ba ita nationwide ta Nigeria, inda yanzu haka mun tafi hutu kuma an dawo wannan satin, an dawo, an ci gaba da screening. Yanzu haka cikin satin nan za a tantance 'yan ƙwallon da za a je Abuja a masu lasin, wanda su ne za su wakilci jiha ta Zamfara. Lalle kuma muna
Ɗan ƙwallo nawa ne Zamfara United take buƙata wanda zai wakilce ta a wannan wasa?
Dama Normally ana ma ɗan ƙwallo 30 lasin, that su ne a registered players.
Ok, wa'anda aka ma register kenan.
Registered, ana ma 'yan ƙwallo 30. To dama kuma akwai 'yan ƙwallon su wanda suka yi retain guda 14, kuma duk sun dawo. So yanzu kaga suna neman 'yan ƙwallo guda goma sha kenan shidda za mu ce. In sun haɗa kaga shine zai baka kusan 30 kenan. So shine za a ma rijista zuwa Abuja. Don ina ganin sati 2 mai zuwa nan ko 3 shine za a fara ita wannan league ta nationwide na Nigeria.
Nationwide. So masu kallon mu, yanzu ya in mun baro Zamfara United, an buga wasannin December Cup, wanda ina ganin tun zamanmu na farko mun ta magana kan December Cup, December Cup. Shin shi wannan December Cup in an karkare shi koko yana nan ana bugawa har yanzu?
Eh, gaskiya ka san saboda su ma organizers ɗin sun tafi hutu. So amma dai ina da labari sun dawo, Wanda su ma za su ci gaba. Duk abin da annan masu kallon mu da masu sauraron mu, sati mai zuwa za mu kawo masu wannan sakamako.
So masu kallon mu, yanzu za mu fita daga ɓangaren wasannin ƙwallon ƙafa, za mu taimaka wasan tennis, wato lawn tennis, wasan kwando da ake bugawa, wadda Roger Federer da Rafael Nadal da kuma Djokovic suke wakilta, domin su ne manya-manya a duniya, inda shi Rafael Nadal ya ci Grand Slam kusan kwara 13. A tarihi ba a taɓa samun wani mai buga wannan wasan da ya samu irin wannan abun ba. Sai dai yanzu cikin 'yan shekaru 5 zuwa yanzu, shi Novak Djokovic yana son duk ya kau da wa'annan tarihohan wa'anda Rafael Nadal da shi Roger Federer suka bari a wannan wasa, inda a wannan satin ma shi Djokovic ya ta a French Open, ya samu nasarar lashe kofin French Open, wanda shine karo na takwas da ya lashe shi. Shi kuma Rafael Nadal ya ci kwara 13, yanzu shi gashi yana da takwas. Kuma Roger ko da wani irin lokaci yanzu shi Rafael Nadal yana iya aje wannan wasa. So kana ganin shi Djokovic zai iya ɗauko hanyar da zai kawo wani tarihi ga wasan tennis?
E, ka san shi Djokovic, in baka manta ba ko masu kallon mu ba su manta ba, in suna biye da mu, zaka ga shi Nadal ai ya jima yana ansa kyaututtuka. Sannan duk inda aka tafi wani tournament ko wani wasa, za ga shi ne dai kullun shi za a kira, kuma shi ka cin kyaututtukan da kohunan shi ka lashewa. So shi kuma Djokovic, in ka diba, shi ma yana nashi ƙoƙari yanzu da ya taso, don ka diba kaman ko watan da ya wuce akwai wani kohi wanda shi ya ci, kohi biyu ne aka sa a sati 3, shi ya je ci kohin, shi Djokovic.
Djokovic.
To kaga shi yasa sannan shi Rafael Nadal, kaga shi ya jima yana abun. In ka diba ai shi world champion tun da aka fito. So ka san ita dama harkar wasanni dama dole ne zaka ga wani ya taso, wani ya dan ja baya. So ka ita dama rayuwar ball din haka, ko wasannin ma haka yake.
Masu kallon mu, aka ce laifin daɗi ƙarewa. Duka-duka a nan muka kawo ƙarshen wannan shiri da tare da baƙonmu
Nura Waka.
Sai ni da ni gabatar da wannan shiri, Bashir Ibrahim Umar, muka ce muku ma'assalam.